Ziyara. Wa yatihi rajulun hasanul wajhi, wani mutum mai kyakkyawan fuska, gashi nan saurayi ne malam, da ka gan shi kai ma za ka fara murmushi. Hasanus siyar, gashi nan kayakinsa kyawawa abin burgewa. Tayyibur rih, yana kamshi, zai zo maka. Fa yaqulu, in yazo sai ya ce: "Abshir billazi yasurruka", kai bushara da abin da zai faranta maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan shine ranar da aka maka alƙawari. Fa yaqulu lahu, sai kai ka ce da shi: "Man anta? Waye kai? Ba san ka ba." Fa wajhuka wajhu yaji'u bil khair, fuskan ka fuska ne wanda ya zo min da alheri mai dimbin yawa, amma abin da ya daure mun kai ban san ka ba. Ban san ka ba. Fa yaqulu: "Ana amaluka salih, ni ne aikin ka nagari wanda ka kasance kana yin sa a duniya." Kaga aiki nagari ka yawaita shi malam, baya ƙwace ba. Ka yawaita ayyuka nagari, ka kallala ayyuka na sharri, ka yawaita roƙon Allah, Allah ya kare ka daga sharrin kanka. Annabi ya ce ka yawaita "Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi", Allah yana neman tsarin ka daga sharrin kaina ba. Kuma haka ka nemi tsarin Allah daga sharrin sabonka. Rabbi qini bi sharri mi. Na'am, wannan hadisin da yake cewa ka nemi tsarin Allah daga sharrin kurakuranka, dan kurakuranka in baka nemi tsarin Allah ba su za su kona ka. Amma ka nemi tsarin Allah, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninka, sai kai tuba. In kai tuba, to shine shamaki tsakaninka da kurakuranka. In gane? Na'am. Yace "Rabbi aqim as-sa'a."
Lokaci.
Da kaji wannan kuran sai ka ce: "Ya Allah, ka tada kiyama wannan, hatta arja ila ahli wa mali, har na koma zuwa ga ahli da dukiya." Kai dan adam, har dukiya. Allahu akbar. To kaga wannan ni'imar, ka tabbatar da cewa ka samu dukiya mai ɗimbin yawa, ka samu kuma ahli masu ɗimbin yawa gidan aljanna. Haka za ka ce "Rabbi aqim as-sa'a." Kan sama za mu gana wancan wanda bai je a sa'a ba. Ce: "Ya Allah, kada ka tayar da kiyama." Kuma sai an tayar da Allah samu gana.